Ƙananan yara 3,893 ne aka haifa da ƙananan kawuna a Brazil tun watan Oktoban bara. An samu ƙari sosai idan aka kwatanta da 150 ɗin da aka haifa a duk tsawon shekarar 2014. Microcephaly cuta ce da ke sa a haifi jariri da ƙaramin kai, kuma ana alaƙanta ta da rashin bunƙasar ƙwaƙwalwa sosai. Ana ganin ɓarkewar cutar a yanzu na da nasaba da ƙwayar cutar Zika da sauro ke yaɗawa. Alamomin cutar sun haɗa da zazzaɓi da kuma ƙuraje. Kuma ana iya haifar jariri da nakasa ta dindindin. Ƙwararru na ƙoƙarin sauya ƙwayoyin halittar sauro ta yadda ba zai iya yaɗa cutar ba. Ana kuma amfani da sojoji wajen fesa magani a wuraren da sauro ke hayayyafa. Amma kuma a halin yanzu ana shawartar wasu matan da su jinkirta yin ciki, saboda ana iya kwashe aƙalla shekaru 3 kafin a samu rigakafin cutar.